Inna a'tainaka al-kautsara, lalle mun baka alkhairi mai yawa. Babu dan adam da Allah ya ma alkhairi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani alheri da ka sani a bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. An gafarta masa zunuban shi. Inna fatahana laka fatan mubina. Allah ya bashi buɗi a gurin yaƙi, ba a cin nasara a kan shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Allah ya gafarta masa zunuban shi gaba ɗaya. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa zunuban shi wanda suka gabata da wanda suka jinkirta, tattare da cewa kai baka san su ba, ni ban san su ba. Amma yana da zunubin, waye sani? Sai Allah. Saboda haka Allah ya masa wannan gata. Allah maɗaukaki kuma ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka maka ambatonka. Ba a faɗin sunansa ba tare da kaji ana masa salati ba. Duk inda aka ce Muhammad, to kun ji ai. A kuma ko a ina ka faɗa fa, ko a ina ka faɗa. Malamai suka ce suna guda biyu a duniya suna firgita arna wanda ba musulmi ba. Na farko shine ka ambaci sunan Allah. Na biyu, ka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar girma, ɗaya ya fi ɗaya, babu na ukunsu. Babu sunan da za ka faɗa ba a girgiza ba, a wanda sunan za ka faɗa a girgiza, babu irin wannan guda biyun. Yanzu ko cikin musulmai kada ka ce Allahu Akbar, ka je tsakiyar kasuwa ka ce Allahu Akbar, ko me ake da dakata a dube ka. Shugaban Amurka na yanzu yana kamfen, a filin kamfen wani musulmi magoyin bayan shi ce Allahu Akbar, sai bar gurin kamfen ɗin da gudu, ya ɗauka fitina ce. To haka idan ka ambaci Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa sai hankalinsu ya zo gurin. Wa rafa'ana laka dhikrak. To shi ne Allah madaukake ce masa mun maka baiwa da yawa. Saboda haka a ranar sallah fasalli li rabbika wanhar, ka je ka yi sallah ka gode ma Allah, kuma ka yi yanka. Domin yanka ita ce ake akan ni'ima mafi girma da Allah ya ma ɗan adam. Idan Allah ya baka ɗa, me mafi girma abin da za ka yi? Shine yanka. Yanka shine mafi girman sadakar da za ka yi. In dai sadaka ce, mafi girma shine yanka. Ka je ka yi aikin haji, ka ƙare, ranar da ake gafarta zunubai sai aka ce ka je ka yi me? Ka je ka yanka, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ko wani abin alkhairi Allah ya baka, kana fama da gidan haya, sai Allah baka dama ka gina gidanka. Babban godiyar da za ka yi ma Allah shine me? Ka yanka, ka yi shirya abinci a zo a ci. Ka yi aure, ka daɗe baka da aure, babban godiyar da za ka yi ma Allah da ya baka mace shine ka yi me? Ka yi yanka. Ka daɗe kana neman Alƙur'ani, sai ka zo ka haddace Ƙur'ani, babban abin da za ka yi shine ka yi me? Ka yi yanka. Sai na Umar an ce shekara 8 yayi yana ƙoƙarin haddace Suratul Baqara, shekara 8. Da shekara 8 sai Baƙara ta zauna a kan shi, sai yanka raƙumi. Haka yanka yana daga cikin babban ni'ima da za ka yi. Da alhazai idan suka dawo daga aikin haji, babban abin da ake fara shi ne mai A yi yanka, an je lafiya, an dawo lafiya. Saboda haka yanka babbar ibada ce. Saboda haka in dai kana da yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tanadi dabbar da za ka yi yanka da ita a wannan lokaci mai albarka, ranar sallah ko kuma kwanakin jifan shaidan, ayyamu tashrik. Da yan uwa masu girma, darajojin waɗannan kwanaki guda 10 wato suna da yawa. Da aka ce ayyukan alkhairi, waɗansu malamai suna ganin ya haɗa hadda azumi, domin hadithin da yake cewa tis'u Zulhijja, to wasu masa fasara guda biyu. Tis'u kaga tara kenan, na tara kenan ko tara gaba ɗaya? To kaga tunda akwai azumin ranar Arafat, aka ce tis'u, to wato na tara kenan. Waɗansu kuma suke fahimtar tis'u a guda tara. To shi sa wasu ke azumi da yawa a ciki, wasu ma suna yin azumin kwana taran gaba ɗaya, saboda abin da suka fahimta da tis'u shine tara ɗin gaba ɗaya. Mafi yawancin malamai abin da suka fahimta tis'u shine ranan tara, saboda a Larabci wato a ibara ɗin bai fito da yadda zai bambance tara ko na tara ba. Kun ga yanzu a Turanci ai da abin da sauƙi ai. Bature ya ce maka ninth, ai yana nuna yadda zai nuna cewa na taran yake nufi, ko ba shine th ba? To in ya ce maka nine bai sa th ba, kaga yana nufin tara kenan. Amma in ya sa th yana nufin na tara, ko haka ne? Na tara. To wannan shine abin da ya kawo sabanin fahimta wajen malamai, na tara ake nufi ko kuwa na tara. Amma banda hadithi ya zo da shi karara shine azumin na tara, azumin ranar Arafat. Wasu kuma suna cewa tun da ce Allah na son ayyukan alkhairi a ciki, to saboda haka azumi ma aikin alkhairi ne, mutum yana iya yi. Waɗansu kuma suna ganin ai a cikinsu za ka samu ranaku da aka yin azumi, za a samu Litinin, za a samu Alhamis. Idan kana kokonton tara ɗin, to sai ka zaɓi Litinin ɗinsu da Alhamis ɗinsu da kuma ranar Arafat. Muna fatan Allah ya samu dace. Brothers and sisters in Islam,